A duba za a gani. To sai mu gangaro halifa 12. Me matsayin halifa 12? Halifa huɗu, halifa 12. In ka koma hadisai za ka ga halifa annabi 12 ya sani, amma yanzu duk duniyar musulunci halifa huɗu suka sani, kuma babu ko a maudu'in hadisi halifa huɗu, ko a maudu'i, ko a maudu'i ta halifofi bayana huɗu ne, ko a maudu'i babu. Tare da in kana son ka zauna lafiya kuma haka za ka faɗa, ka zama mutumin arziki wani Allah na kirki na masanin sunna. Shi kuma annabi cewa ke halifofi na 12 ne. Eh, halifofi na 12 ne. To me matsayin halifofi 12 gun Shehu Tijjani? Sai na ce a tafi cikin ƙasidar Auradu nasa. Tashajja Shehu Tijjani Allah bawahi bil haqqil murri wasa da abi ma huwa akbaru mimma taqaddama. Shehu Ahmadu Tijjani ya faɗi gaske da tafi ta baya ɗaci. Shine haisu adkhala fi awradihi al-yawmiyya dimna manzumati tawassulihi asma al-a'imma al-ithna ashar musharu ilayhi fi mutawatir riwayat inda al-fariqayn. Shi Shehu Tijjani ya lissafa halifofi 12 yana tawassuli da su ne, yana tawassuli da su. Da ya lissafo hudun da su ake faɗa don ya zauna lafiya, sai ya lissafa kuma 12 da su annabi yake faɗa don ya zauna da Allah lafiya. Ya faɗi biyu huɗu don ya zauna da duniya lafiya, ya faɗi 12 don ya zauna da lahira lafiya. Allahu akbar. A nan ma ni ba Tijjani ne. Aba sanin babal ulumi wa man ata banu buran azbuha da'imul maddi. In ji Shehu Tijjani, ba in ji ni ba. Buhuran azbuha da'imul maddi biya mujitu ya khairal wara mutawassilan ara annani alhatu fi matsalabi juhudi. Shehu Abul Abbas ya ce wa asha lahum anni akhibu wa qad ata bi asma'ihim nazmi fara'ida fi iqdi. Shehu Ahmad Tijjani ya matsa ya ce adartu bi maflaka amri kama tara burujan walakin kulluha madalaqus sa'adi. Su waye waɗannan manya da yake tawo Allah fadanci? Yana Ubangiji buraju na falaki na ina juya su da waɗannan da zan ambata maka, su suke juya falaki na ya Ubangiji. Alhatu da su nake kwaraka gaban ka ya Allah, fi madalabi juhudi, iya iko na, iya ƙarfi na, ina kama kafa da su. Bihim jitu ya khairul wara, ya manzo Allah, ta kan ga su zan waɗanda na biyo ta kansu su kai ni gunka. Suwaye? Humu wasanun thumma al-Husayn wa najluhu Ali allazi zana al-ibadata biz-zuhdi wa baqiru ilmin thumma walidu Ja'farin Abul Kazim al-Karmil humami bila juhdi Ali ar-Ridha thumma al-Jawad Muhammadun Ali Taqi. Ali Taqi ne ba tuka ba, ku getta ku sa dugo. Ali Taqi wal Askari Abul Mahdi wa sayyiduna al Mahdi alladhi sawfa tanjali bi dhulumatul jawri wa zaygi an haddi. Fa ana mudilin, ha ana mudilin ya karimu bi jahihim wa ashabihim anni uqabalu birraddi. Ana mudilin, na kawo kaina, ya karimu, ya mai barangwaje, bijahihim, saboda alfarmarsu amun barangwaje. Wato sai a fassara ma sai muku fassara. Na'am jama'a, a matakin Hausa in aka ce kyauta to abin bai kai intaha ba. Malam ya ce mana idan aka yi kyautar da hankali ya kasa gaskatawa to sunanta barangwaje.
An yi ba shi ne za a ce ya an gwangwaje shi, ma'ana an masa barangwaje. To ya Allah, muna kamun kafa da su, ai mana barangwaje. Ya jama'a, sai na ce to shi kuma Shehu Usmanu fa ga waɗannan halifofi 12. Kula za ku gani, a duba cikin Muhtarat, cikin Nasihatu Ahli Zaman na Shehu Usmanu, tafi fasali na 9 jama'a, shafi na 14, mai suna Mawqifin Sheikh Usman ibn Fodi min al-Khulafa al-Ithnai Ashar. Kwa ga juz'i na 3, shafi 357 zuwa 359, fasali mai suna Zikiru umuril Imam al-Mahdi alladhi huwa akhirul khulafa'i. Sunan fasalin kenan. A yanzu duk a duniya in ka ce na ƙarshen halifofi sai a ce Ali. To kuma ka koma cikin wannan littafin na Shehu Dan Fodiyo, Nasihatu Ahli Zamani, cikin Muhtarat, juz'i na 3, daga shafi 357 zuwa 359, sai ga kuma lissafi ya juya, ɗalli ne na farko, daga nan lissafin ya faru kuma ya yunƙar. Shehu Dan Fodiyo ya ce ƙarshen halifofi shine Mahadi. Kuma ga lissafin yadda waye farkonsu, ya ce hum 12 khalifa. Haka yake cikin Nasihatu Ahalin Zamani na Shehu Usmanu. Halifofi ce 12 ne. Rintsi ne ya rintsi aka yi shuru. 12 ne. Wa Muhammadu ne Mahadi akhiruhum, in ji Shehu Usmanu fani. Wannan kwangilar tun Shehu Usmanu akwai ta. Ila an kala rahimahullahu fi kitabi, ya ci zuwa faɗinsa al-Yawaqit wal Jawahir fi bayan aqaid al-akabir, da kitabu Lawaqi al-Anwar fi tabaqat al-akhyar, da kitabu Minanil Mannan al-Minan, kitabu al-Minan al-Kubra. Kale ce ai Sha'arani ya ce, in ji Shehu Usmanu, fil Yawaqiti, shi ma ashe daga sama ne. Kun ji yau haddasu Abdul Wahhab Sha'arani sun sani tsare halifofi 12 ne, in ji Shehu Usmanu, ba in ji ni ba. Innal Mahdi min auladil Imam al-Askari, Mahdi dan Imam al-Hasan al-Askari ne. Mauliduhu lailatan nisfi min Sha'ban sanata 55 wa 200, wa huwa baqin ila an yatami abi Isa ibn Maryama. Yana nan raye, yana nan raye, zai rayu har sai sun haɗu da Annabi Isa. Dan da za ka waɗanda za a ce shi an ci ne, gashi a littafin shi Usman ya ciro daga Abdul Wahhab Sha'rani, shi ma daga na sama da shi. Sun masara da silkal khulafa ila sini ashar bi asbab, sannan jero lissafin yadda yake cikin auradu na Shehu Tijjani, haka yake cikin Nasihatu al-Zaman ta Shehu Usman. Annal Mahdi min itrat Rasulullah min waladi Fatima alaihi salam. Mahdi jinin Annabi ne, dan na Fatima ne alaihi salam. Jadduhu, kakansa Al-Husaini dan Ali dan Abi Talib, kuma babansa da ya fi shi Hasan al-Askari. Shi Hasan al-Askari ce dan Imamu Aliyun Naqi, inji Shehu Usmanu. Yace bin nuni Naqi bin Muhammadin Taqi. Shehu Dan Fodiyo ce bitta'i Taqi, shi Aliyun Naqi, wannan Muhammadu ne Taqi, shi kuma dan Imamu Musa al-Kazim, shi kuma dan al-Imamu Ja'far ne Sadiq, shi kuma dan Imamu Muhammad al-Baqir, shi kuma dan al-Imamu Zainul Abidin Ali, shi kuma dan al-Imamu al-Husaini, shi kuma dan al-Imamu Ali bin Abi Talib. To ya jama'a, kuma kun ga yau abin mamaki, lissafin halifofi da ya kare a iya sanin duniya da ijma'inta kan Ali ya ƙare. Yau gashi gun Dan Fodiyo kuma a kai ce na tabbata mana cewa daga alin ma aka fara lissafin, kan Mahadi aka ƙare kuma 12 ne gashi.